Wato an kai inda ba a so a tafi. Iran ta fitar da wani barazana babba, babban lamari ne wannan. Iran ta yi magana akan cewa idan har wannan tattaunawar sulhu da ake yi ba a cimma matsaya akai ba, kuma Amurka ta zaɓi ta kai wa Iran hari, bi ma'ana a dawo wannan yaƙin kenan. Iran ta yi kirarin cewa da zaran aka kai mata hari, da zaran Amurka ko Isra'ila suka ce za su kai mata hari, sun yi alkawari za su enriching uranium ɗin su ya koma 90%. Baka gane me yake? Idan Iran ta enriching uranium ya kai 90%, automatic Iran ta zama ƙasa mai nuclear weapon. Iran ta ce da zaran aka kai mata hari, za ta enrich uranium ɗin ta koma full 90%, za ta zama ƙasa mai ta mallaki nuclear weapon. Ba za ka gane cakwakin da ake shirin shiga ba, yallaɓai. Ba wani barazana da ya kai sama da wannan, yallaɓai. Automatic an ja jallayi ne, an zana jallayi kawai. Da zaran Amurka, kada ma Amurka ta fara tunanin kai ma Iran hari kawai, automatic da zaran kuma aka kai wannan layi, to idan Iran ta yi ikirarin cewa fa tana da nuclear weapon. So wannan magana ni ya daɗa tabbatar min da cewa Iran ƙasa ce tana da nuclear weapon. Kawai ba ta faɗa ba, kuma tana nuna ma duniya cewa ba ta da shi ne kawai. Automatic sun samu dalilin da zaran aka ɗoɗana su, ina mai tabbatar maka Iran za ta declare. Kar ku manta, daren jiya an samu girgizar ƙasa wajen mai 4.6 girman shi a Iran, a birnin Tehran. Me yake haka? Shi yana nufin shi ma ba girgizar ƙasa bane, hala an testing wannan makamin ne. Haka yana biyowa bayan Donald Trump ziyararsa China ne. Me yasa? Domin wato ziyarar da ya kai wa China ya biyo bayan ikirarin yarjejeniyar da Iran ta gindaya, yayin da Donald Trump ya ce abu ne da ba zai taɓa faruwa ba. Iran ta yi kiran cewa ita duk duniya yanzu ba halicci wanda ya isa kuma ya hana ta magana enrichment uranium ta ba. Sai an tabbatar mata mallakar Strait of Hormuz duk duniya ko za a iya. Iran ta ce ba za ta janye ba. Wannan abun babban barazana, Amurka ba za ta taɓa yadda baran kashi da ta gani. Sannan kuma suna ikirarin fa in aka matsa za su mallaki wannan makamin. Wato wannan dai barazana ne wanda zai sa Amurka ta tilasta wa kanta zama a teburin sulhu a neman matsaya. Kashi 70 na yarjejeniyar ya kamata a cimma shi, kashi 30 shine ba zai ba da ƙofar koma yaƙin nan. Amma ina mai tabbatar maka idan har aka koma yaƙin nan sulhu ba tare da an cimma matsaya a sulhu ba, wallahi yaƙin da za a yi yafi wanda aka yi a baya. Wanda za a buga shi ya fi wannan na wata 3, 4 da aka buga ana yin, ya fi shi nesa ba kusa ba, za a ji jiki. Kuma kada ka manta, wannan shiru da kaga ake tattauna sulhu da wasu abubuwa, Iran tana ƙara ƙarfafa tsaronta ne. Kar kai tunanin sun zauna kawai ana negotiation, dukkansu ana ƙara shiri, dukkansu. Akwai babban aiki a gaba, babba babba babba. Ina kamar mutane ba su kamar kuna kallon abu a matsayin labari ne, amma ba ku gane gravity abin da yake shirin faruwa a duniyar nan. Wallahi ina kamar kawai labari ake ji, amma ba a gane girman wa'in abubuwan da suke faruwa ba ku fahimci. Subhanallah. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
Bayan kalmar inconclusive da shugaban majalisar jamhuriyar musulunci Alhaji Ghalibaf ya furta ɗazu a Twitter, Abbas Araghchi ya ƙara da cewa Trump ɗin da ya farmaki jagoran juyin juya hali, mutum mafi girma a rayuwarmu, ya kashe shi har lahira, ya haɗa da manya-manyan jagororinmu fiye da 60, ya kashe mana ƙananan yara 'yan makaranta da ba su gani ba sama da 200 da wani abu, ya kashe mana civilian waɗanda Iraniyawa ne, babu abin da suka yi masa, ya farmaki manya-manyan kamfanoninmu da manya-manyan power plant ɗinmu. Wai kuma shi ne yake tunanin zai iya kafa mana sharaɗi da gindaya mana barazanoni akan kawo ƙarshen yaƙin da za a ce shi ya nasara? Ya ce ai jamhuriyar musulunci ba ta wannan lalacewar ba, mu muke da ikon yankewa a yanzu haka. Abbas Araghchi ce ko dai abu umarni da sharaɗin da muka gindaya, ko kuma a ci gaba da ɓarnata harajin da Amurkawa suke tarawa ana turo mana muna laƙumewa. Madallar jamhuriyar musulunci.
Shugaba Trump na Amurka zai kai ziyara birnin Beijing na ƙasar China. Wato shugaba Trump na Amurka zai kai ma shugaban ƙasar China, wato Mr. Xi Jinping, ziyara a birnin Beijing, wanda ake tunanin a tattaunawan shi shugaba Trump na Amurka zai fi ba da ƙarfi wurin matsa ma ƙasar China ta sa baki akan harkokin ƙasar Iran da batun tsagaita wuta da batun sarrafa sinadarin uranium da kwashe shi daga ƙasar Iran da kuma batun buɗe mashigar Hormuz daga shugabannin ƙasar Iran. Wanda daga ɓangaren ƙasar China kuma ana sa ran shi shugaba Xi zai ba da ƙarfi ne Wurin gaya ma shugaban Amurka cewa ya cire hannun shi daga ƙasar Taiwan. Taiwan mallakin ƙasar China ne, kuma ita take da iko da shi a halin yanzu da ake ciki. Wanda bayanai da dama sun tabbata cewa ana ta shirye-shiryen karɓar shugaba Trump ɗin na Amurka, kuma a tsari ita ƙasar China tana goyon bayan Iran ne da kare Iran da duk wasu matakai. Akwai zarge-zargen ma da ake yi na cewa ita ƙasar Iran ɗin ta samu makamai da wasu bayanai na sirri da goyon baya daga ƙasar China, wanda duk ake tunanin shugaba Trump zai tattauna a kai. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu shugaba Trump akan wannan ziyarar da zai kai ƙasar China da tattaunawan shi da shugabannin China da shugaba Xi Jinping? Kuma wani shawara za ku ba ma ita ƙasar China akan tunkarin shugaba Trump, tunda ba wai yau aka fara ba? Ma haɗa comment section.